Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo namu na yau za mu yi magana akan yadda za ku yi withdraw na Hamster Kombat ɗinku. Wato Hamster Kombat a ranar 13 ga wata sun ba da dama a yi withdraw, wato a sanya default address na Hamster ta yadda da zarar an tashi kai tsaye za a tura maka wato token ɗinka cikin wallet ɗin da ka zaɓa, ko in ce cikin exchanger da ka zaɓa. Kamar yadda aka sani, Hamster Kombat ɗaya ne daga cikin project wanda za ta fashe a cikin wannan wata insha Allah. A yanzu haka sun ba da damar da za ka sanya deposit address ɗinka domin karɓan token ɗinka wanda za su raba kamar yadda suka yi alƙawari. Saboda haka a tsaya a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka sanya wato address ɗinka gudun kar ka samu matsala. Da farko za mu shiga cikin Hamster Kombat ɗinmu. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, muna buƙatar da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Sannan a yi liking na bidiyon nan kuma a share ma domin wasu su amfana. Yanzu da farko za mu buɗe wato Hamster Kombat ɗinmu. Bayan mun buɗe Hamster Kombat ɗinmu kamar yadda kuke gani, zai kawo mu nan, sai mu danna cikinsa. Bayan mun danna cikinsa zai kawo mana cikin nan kamar yadda kuke gani. To sai mu shiga nan da aka rubuta airdrop, wato nan wurin, sai mu danna. Bacin mun danna, daga nan sai mu yi ƙasa, zai kawo mana nan. To waɗannan da kuke gani su ne jerin exchangeoji da wallet ɗin da za a yi amfani da su wajen karɓan wato token na Hamster. Na farko akwai Binance, wanda suke buƙatar Binance za su yi amfani da Binance. Sannan na biyu akwai OKX, wanda suke da OKX za su yi amfani da ita. Sai dai kuma ita OKX idan kai a Najeriya kake ba ta ma aiki yanzu, don haka kar a yi amfani da ita in kai ɗan Najeriya ne, sai dai idan wata ƙasar ne daban. Sannan na uku akwai Bybit. Bybit ita ma ɗaya ce daga cikin exchanger wanda za ka yi amfani da ita. Haka zalika akwai Telegram wallet, ga waɗanda ba su da exchanger kenan za su yi amfani da Telegram wallet. Sai na huɗu akwai wato wannan exchanger EBI ɗin nan, ita ma exchanger ce. Sai kuma on-chain wanda kai tsaye za su tura ma shi cikin wallet ɗinka da kai connecting. To waɗannan su ne exchangeojin da aka yi amfani da su. Sannan duka wanda aka yi amfani da su a nan, misali kamar Binance, OKX, Bybit, to ya kasance already baka da matsala da su. Ka taɓa karɓa ko kuma ka tabbatar ka yi verifying ɗinta, sannan kuma ka saita two factor authenticator da duk wani saite-saite dai, baka da matsala da su. Gudun idan da matsala idan suka tashi tura ma, in suka tura daga baya kuma ka zo ka sha wahala wajen cirewa da sauransu. Da haka a nan sai ka zaɓi exchanger da tafi maka sauƙi. Idan ma Telegram wallet ne, duk sai ka yi amfani da su. Amma ni a nawa shawaran ko a nawa option ina ga mutum ƙwara ya yi amfani da exchanger, saboda idan ma a cikin Telegram wallet yake, dole da ƙarshe ka dawo da shi cikin wato exchanger ko OKX ko Bybit ko dai wata exchanger, kasancewar a cikinsu za a iya sayar da shi, duk da a nan ɗin ma dai babu wata matsala. Amma a irin wayannan ne da wannan da kuma wannan, dole ka ga sai ka amfani da gas fee. Su kuma nan babu ruwanka da wani gas fee. To haka abin yake. Da haka yanzu ga wanda ya shirya ko kuma zai yi, in za ka yi, to ga yanda za ka yi. Idan misali da wannan ka zaɓa, wato Binance, idan ka danna kanta zai nuno maka nan wurin. To sai suka ce in kana da Binance account sai ka danna yes. Kafin nan kuma sai suka ce za ka yi adding na deposit address ɗinka da kuma memo tag ɗinka. To sai ka danna yes. Bayan ka danna zai kawo maka nan wurin. To sai ka shiga cikin Binance ka ɗauko wallet address ɗinka na wato Hamster ɗin nan, sai ka ɗauko shi ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan. Sai ka ɗauko memo sai ka sa. Idan kuma ba da ita ka yi, da OKX za ka yi misali, to sai ka shiga kan OKX. Idan ka zo sai ka zo nan wurin, bayan ka zo sai ka danna. Idan ka danna, to sai ka sa OKX UID ɗinka da OKX deposit address da OKX memo. Sannan a sani dukan waɗannan exchange da za a ɗora a ranar 24 za a gama ɗorawa. Da haka ka tabbatar ka ɗora kafin wannan lokacin. Sannan kuma idan muka duba da ƙasa sun ce bayan ka tabbatar da ka sa, wato in ka zaɓi kamar OKX, to babu dama ka canza zuwa Binance ko zuwa Bybit ko zuwa wata exchanger. Da haka a cikin ukun nan ko a cikin huɗun nan ko a cikin shidan nan dai, to ka tabbatar wanda ka zaɓa dama ita kake da ra'ayin zaɓa. Babu dama yanzu misali na zaɓi Binance kuma daga baya in zo in canja in ce zan zaɓi Bybit. A yanda suka faɗa yanzu babu dama. Saboda haka sai ka tsaya ka tantance ka ga wacce ta fi maka, wacce kake so ka yi amfani da ita, sai ka yi, sai ka sa. Yanzu mu za mu yi amfani da Bybit ne, da haka za mu danna kanta kamar haka. Da zarar mun danna za ta kawo mana nan, sai mu danna yes, I have kenan. Bayan mun danna, to ga bayanin sa nan, sun buɗe ranar 13 ga wata har ya zuwa ranar 21. Sannan wato ranar 21 shi ma su buɗe na wancan na ƙasan wannan, bari in nuna muku shi. Wannan wancan ɗin nan shi ma kenan. To za su buɗe ranar 21, sannan ranar 24 shi kuma za su yi confirming da kuma decline, wato za su tsayar da za su yi confirming na sawar da aka yi da sauransu, sannan kuma za su tsayar ga waɗanda ba su ma sa ba, kun ga shi kenan. Sai dai daga baya idan sun buɗe na wallet sai ku yi amfani da wannan. Da haka tabbatar ka yi kafin wannan lokacin. To bayan ka shigo cikinta, ita ma na farko za ka sa Bybit UID, sannan za ka sa Hamster deposit address, za ka sa memo. Duka za mu nuna muku. Sannan ka tabbatar bayan ka zaɓa babu dama ka canja.
Da haka yanzu za mu shiga cikin exchanger da muka zaɓa, tunda Bybit ce, domin mu sanya UID, mu sanya Hamster deposit address, mu sanya memo. Da haka yanzu za mu fito. Idan muka fito, sai mu tafi cikin exchanger mu, wato Bybit, tunda ita muka zaɓa. Idan muka shigo Bybit ɗinmu kamar haka, sai mu danna wannan alamar ta sama, wato wannan icon ɗin. Bayan mun danna, zai kawo mana nan wanda kuke gani. To wannan shine UID ɗinmu, ga shi nan. Sai mu danna alamar copy. To ga shi nan mun yi copy UID ɗinmu. Mun yi copy UID ɗinmu, yanzu sai mu dawo cikin wato Hamster ɗinmu. Nan wurin sai mu yi copy, sai mu pasting na UID ɗinmu, ga shi nan. Mun yi pasting na UID ɗinmu. Yanzu sai depositing address, sai kuma memo. Saboda haka su ma yanzu za mu je mu kwafo su. Da haka shi ma sai mu ƙara yin back ko minimize, koma cikin Hamster Kombat ɗinmu. Ok, mu koma cikin exchanger mu, mu dawo home ɗinta. Bayan mun dawo home, sai mu zo nan da aka rubuta asset, sai mu danna kansa kamar haka. Bacin mun danna, to zai buɗe mana waje kamar yadda kuke gani. Sai mu danna inda aka rubuta deposit. Bayan mun danna, zai kawo mana nan, sai mu shiga deposit crypto kamar haka. Bayan mun danna deposit crypto, to zai kawo mana nan wurin. Sai mu searching HMSTR kamar wannan kenan. Ni already da ke na yi searching ɗin, shi yasa already ya fito min. To ku da ba ku yi ba, za ku yi searching kamar haka, HMSTR, sai ku danna alamar nema. Kuna yi, za ku ga ya fito a nan wurin. Sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna, zai kawo muku nan wurin, sai ku zaɓi TON ɗin nan. Daga nan zai buɗe muku nan. Idan ya buɗe muku nan, to sai ku yi copy, ga wallet address nan, sai ku yi copy ɗinta. Sannan ga memo nan, tag nan kenan. To da farko za mu fara copy wallet address ɗinmu, ga ta nan. Bayan mun yi copy, sai mu dawo da baya, sai mu komo cikin Hamster ɗinmu, sai mu sa wallet address ɗin da muka yi copy, sai mu sa ta a nan. Kun ga mun sa wallet address kenan. To yanzu saura tag, ko mu ce memo. Shi ma ga shi nan, wannan lambobin ka tabbatar ka sa su, dan in baka sa su ba gaskiya ka yi asara. Dole ka tabbatar ka sa su. Sai mu danna alamar copy ɗin nan. Bayan mun danna alamar copy, sai mu yi minimize, sai mu ƙara dawowa cikin wato nan memo ɗin nan, ga shi nan. Sai mu yi haka. Ok, sai mu yi pasting memo ɗinmu a nan, ga shi nan kamar haka, sai mu yi pasting ɗinsa. To yanzu kun ga mun sa UID, mun sa depositing address, mun sa memo. Yanzu me ya rage? Save and choose. Sai mu danna save kamar yadda kuke gani. Bayan mun danna save, nan zai sa success. Gashi nan sun sa mana wato well done. Sun sa mana well done. Sai mu danna thanks ɗin nan. Shikenan, mun riga da mun sa, babu damar wato mu canja. Kamar haka, idan muka taɓa babu, to yanzu za mu iya komawa da baya kamar yadda kuke gani. Mun riga mun zaɓi Bybit, ga ta nan ta yi good. Su kuma wannan kun ga babu ma dama ka danna kansu. Da haka wannan shine yadda za ku sanya wato wallet address ɗinku, ko in ce sorry, ba wallet address ba, yadda za ku sanya exchanger ku a wato yanda za ku withdraw dai na wato a Hamster Kombat. Da fatan an fahimta. Da haka sai a yi ƙoƙari a ga bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Duk wanda yake da tambaya ya yi mana a comment domin gudun matsala. Na gode, Allah ba mu sa'a.